Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ga alama faɗan daba ya dawo a Kano da ƙarfinsa, har ma kuma jami'an tsaro na yin laƙaƙin kai agaji lokacin da 'yan dabar ke batarawa. Kwa biyo mu don jin yadda daren jiya wasu 'yan daba suka hallaka kwamandan 'yan bijilanti na wani yanki a Ja'in, kuma saboda ƙarfin hali da tsakar ranar yau ma suka koma da makamai, har ma an gano su cikin faifan bidiyo lokacin da suke bakin aiki. Yayin da ake bikin ranar mahaifi ta duniya, wani uba ya lakaɗa wa matarsa dukan kawuka har sai da jaririnsu na goye ya bugu da ƙasa. Amma fa da aka karanta masa laifin a gaban alƙali, matar ta ce a dakata, tana da magana. Za mu kawo muku rahoton yadda mutane ke buɗe makarantun koyon aikin lafiya marasa rajista, ƙarshe bayan yara sun kammala karatu su rasa tudun dafawa. Muna tafe da shawarar masana a kan batun yadda za a tafiyar da naman sallah wajen alkinta shi da ma kaucewa yi masa cin hamburin hayam. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa, wanda muke fatan ƙarƙare shi da wasiƙar mu ta kaico. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne yake fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Da fatan ana ci gaba da yin shagulgulan sallah lafiya. Ina roƙon Allah ya sa mu kammala lafiya, ya karɓi ibadunmu, ya kuma dawo mana da alhazanmu lafiya. Kamar yadda aka sani dai, wannan lokaci ne na yawaitar naman layya. Kuma irin wannan lokaci galiban ko mutum bai samu sukunin layya ba, to na san dai ya samu na sadaka ko kuma kyauta daga 'yan uwa da abokan arziki. Don haka a iya cewar yawancin mutane yanzu suna da nama fiye da yadda suke da shi kafin wannan lokaci. To a irin wannan lokaci ne kuma wasu kan yi wa naman cin ƙoshi har kaga an zo ana haihuwar guzuma ya kwance uwa kwance. Wasu ɗibgarsa suke yi kawai kamar ba gobe. Ƙarshe kaga ciki ya ruɗe ana ta zagarabtu a makewayi. Wasu kuwa wajen ajiya ne ake samun matsala, a kasa yi masa ajiyar da ta dace. Shi ma sai kaga an samu matsala, kaga an ƙare a gaban bokan Turai. Halima Musa ya kasai ƙwararriyar malamar lafiya ce kuma mai zurfin ilimi a fannin abinci. Ta yi mana ƙarin haske kan yadda ya kamata mutane su alkinta namansu a wannan lokaci da kuma yadda za a kiyaye kai daga hamburin hayam.
Muna da hanyoyi da yawa da za mu killace nama. Za a sa shi a cikin firji, zai daɗe bai komai ba, ba abin da zai yi. Amma fa inda wuta. Sannan na biyu, busar da shi. Busar da shi ko ba wani abu ba ne, za ka ɗan sa shi a wurin da iska take tafiya, kana juyawa, kana juyawa, kana juyawa, zai bushe ƙaƙam, ba abin da zai yi. Za a iya sa nama a kanin ɗinsa ko a jarka ko na roba mai murfi, to za a iya sa nama ya daɗe ba abin da zai yi. An daɗe ba a ci ba, in ka ce za ka ci abu lokaci guda kuma in large quantity, to za a samu matsala.
To Allah ya sa mu dace, da fatan za a kiyaye. Yanzu kuwa sai batun dawowar daba birnin Kano, inda ta dawo da ƙarfinta, mutane kuma na kallo yaƙin yana neman cinye su. Da yawan mutane dai na zargin cewar wannan kikikaka da ake samu dangane da rikicin masarauta ya taimaka matuƙa wajen taɓarɓarewar lamuran daba. Domin ko ga jami'an tsaro ma yanzu hankulansu sun koma kan wannan matsala. Dubi yadda ake zube jami'an tsaro duk ranar yin wannan shari'a. Amma abin mamaki sai kaga yara sun shafe sa'o'i suna faɗan daba a unguwanni, kuma jami'an tsaro ba su samu zuwa ba, domin yawanci waccan magana ta ɗauke hankali. Za mu ji daga bakin jami'an tsaron don jin koyaya suka kalli wannan ra'ayi na mutane. A daren jiya dai wasu 'yan daba suka kutsa unguwar Lalle a Ja'in da ke nan Sharaɗa, suka sassara wani magidanci mai suna Baban Liya Coach wanda aka fi sani da Rangers, suka kuma hallaka shi. Marigayin, wanda shi ne shugaban bijilanti na yankin, ya yi ƙoƙarin sasanta rikicin daba ne tsakanin unguwar Lalle da 'yan makera Ja'in, kamar yadda wasu mutanen yankin suka bayyana. Wani abin mamaki shine bayan wannan kisa na daren jiya, sai kuma 'yan dabar suka sake kai farmaki lungun unguwar Lallen, suka yi ta ɗauki ba daɗi da fasa motocin mutane.
Bashir Ja'in ita ce uwar gidan marigayin wanda ta haifa masa 'ya'ya biyar, yanzu haka ma tana yin jego. Ta yi wa wakilin Tijjani Abubakar bayanin abin da ya faru lokacin da suke tattaunawa da ita har ma da abokin aiki Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki.
Jiya ne yana dawowa misalin ƙarfe 9, kawai sai muka ji hayaniya, sai ya fita. Bai fi minti 10 ba sai muka ji ana an sare shi. Sai na sauri na fito, ina fitowa sai na ga an shige da shi. Sai ina kiran waya sai aka ce an tafi da shi a mota, ai sarar shi aka yi aka da wuya da ina ne da ina ne. Can jimawa kuma sai na kira gidansu, ina kiran gidansu sai aka ce wa kawai mu taho. Na ce ya mutu, suka ce a'a, muna zuwa muka tarar ya rasu. Allah ya mai rasuwa. Sai muka dawo da yan uwana. Ba zan yafe ba saboda ina da yaya guda biyar, a yanzu aka kwana na 46 da haihuwa.
Rashida Mai Sa'a, jarumar wasan kwaikwayo guda ce daga cikin 'yan uwan marigayin. Ta yi wa wakilin namu Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ƙarin haske kan wannan kisan gilla da aka yi wa ɗan uwansu.
Ƙanina da yake bi na shine ya kirawo ni da daddare ya ce mini an sari Mukutar. Na ce mishi menene ya faru? Sai na ce to ku je da safe mu mun je. Sai ya ce min ana fa tunanin ya rasu. Kawai yana faɗa min haka kawai na saka hijab ɗina muka fito a wannan lokacin ƙarfe 12. Muka buɗe muka ga gawar shi an fasa mai gefen kansa, sun datse mai daidai spinal cord ɗin shi daga wuyansa. Irin wulaƙanci da ya sa ranar wulaƙanci. To amma yanzu a halin da ake ciki yanzu, jiya da daddaren bayan mun baro sun je gidan sun bubbuga, sun yi attempting ɗin ɓaɓɓalla ƙofar gidanta. Muna kira da commissioner of police na Kano, kuma muna kiran women right ta zo ta ƙwatan mana haƙƙinmu wannan abin da ya faru.
Shi ma wani magidanci a yankin wanda ya nemi a sake sunansa ya bayyana matuƙar takaici kan wannan rikici, inda ya ce babban abin takaici shine 'yan dabar na aikata wannan ta'asa ne ƙarƙashin jagorancin wani matashi da ake zargin cewa sunansa Aminin Ghana, kuma ya ce an sha kama shi da irin wannan laifi, amma sai kaga an sako shi ya dawo ya kuma ɗora daga inda ya tsaya.
Mun kasa bacci, haka suka dinga bin gidaje gidaje suna dukan kyaure, suka haura gidan wani suka ƙwace masa wayoyi, wani yaro da shi ya rungumi baban liyan suka haura gidansu, babansa ya ce ai babu kowa, ni kaɗai ne a gidan. Akwai makocina da ya fakin a bayan motata, haka suka sassara masa gilas saboda a motarsa aka ɗauki shi wannan marigayi baban liya. Kuma mu a zargin da muke ba kowane yara ba ne, 'ya'yan gidan dakali ne da 'ya'yan gidan Goburawa.
Wasu hotuna da faifan bidiyo da filin Inda Ranka ya ci karo da su sun nuna waɗannan matasa ɗauke da makamai suna ta kai kawo a lungun na Ja'in. An kuma ɗauki hotunan jagororin nasu, cikin hotunan ma har da hoton shi wanda ake zargin sunansa Aminin Ghana. Daga shi sai kamfai riƙe da wata sharɓeɓiyar fafalo yana kai kawo tare da sauran kwamandodinsa. Babban abin takaicin dai baya wuce ne yadda kishin gari ya sane daga zukatan galiban mutane. Wannan ya sa 'yan dabar ke cin karensu ba babbaka, domin sun san ko da ma kama su aka yi a bakin aikin akwai waɗanda za su shiga su fita, ƙarshe sai kaga sun dawo sun sake saɓar makamai sun ci gaba daga inda suka tsaya. Ko mai rundunar 'yan sandan jihar Kano za ta ce akan wannan batu? SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin rundunar, na kira shi bai samu ɗagawa ba, amma idan har ya yi bayani kwaji mu. Daga kotun shari'ar musulunci da ke sharaɗa ƙarƙashin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa, an gurfanar da wani magidanci bisa laifin lakaɗawa matarsa na jaki har sai da ta kai jaririn bayanta ya rikito ƙasa. Sai dai kafin alƙali ya aike da shi gidan ɗan Kande, matar ta ce a dakata tana da magana. Ga wakilin Aminu Abdu Baka Noma da ƙarin bayani.
Mutumin mai suna Muhammad Rabi Samegu ya gurfana a gaban kotun ɗauke da takardar tuhumar gwada ƙarfi, kuma bayan karanto masa ya musanta, amma daga bisani mai ƙarar wato matarsa kenan tace ta yafe masa. Ana da zargin sa da lakaɗawa matar tasa wato Fatima Abubakar dukan kawuka har sai da maƙota suka ƙwace ta bayan da ɗanta da ke goye shi ma ya faɗo daga bayanta, kuma ana zargin wata rashin jituwa ce ta haɗa su.
To Allah ya kiyaye ya kuma kau da ɓacin rana. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. To madalla, yanzu kuwa sai batun yadda ake buɗe makarantun koyon kiwon lafiya barkatai marasa rajista a jihar nan, abin kamar gasa irin ta wasan kwaikwayo. Babban abin takaici shine yadda hukumomi suka zuba namujiya ana kallon makarantun na cin kasuwa sake ba ƙaidi. Ko a kwanakin baya an baza sunayen irin waɗannan makarantu da ba su da rijista, amma kuma shiru har yanzu galiban makarantun na ci gaba da ɗaukar ɗalibai su karɓi kuɗi su gaba da koya musu karatun da ba shi da tushe da sunan halastattun makarantu ne.
Yanzu haka dai wani malami da ɗalibansa da suka ce sun biya kuɗi a wata makarantar koyon aikin lafiya ta Madina College of Health Sciences, amma sai daga baya suka gane ashe kuɗin da suka biya na iska ne, kwalejin kuma bata wuce ta Jatau na Albarkawa ba, don haka suke roƙon mahukunta da a kawo musu ɗauki.
E, mun je mun bibiyi hukumar ilimi mai zurfi, wanda muka tabbatar da wannan makaranta babu ita kuma babu alamunta. Inda ma ike ikirarin cewa ya je ya yi affiliating da su, mun je mun bi, wannan ƙarya ne, babu wannan magana.
Mu muna buƙatar gwamnan jihar Kano ya zo ya taimaka mana, ya kwato mana kuɗinmu, kuma ya wanke sunan shi a wannan riga tashi da ake sa ake zaluntar al'umma.
To akan wannan batu na tuntuɓi shugaban wannan makaranta ta Madina College of Health Sciences, Sa'idu Musa Annur, wanda ya yi mana ƙarin haske kamar haka.
Na jima ina ta faɗan cewa don Allah don Annabi, duk wanda ya san cewa da mun fara karatu amma muka dakatar, to don Allah idan ya ga yana da buƙatan kuɗinsa, to da Allah ya zo cikin makaranta da shaida a mutunce a mu bashi hakkinsa. Wanda kuma ya ga cewa zai jira mu gama accreditation domin duka da mu da su ɗin mu haɗu mu biyayya ma gwamnati, domin idan makarantar ta yi kyau riban mu ne a jihar Kano. Waɗansu muna da numban wayansu suna WhatsApp, wasu kuma ba sa yi. To da haka dai har ila yau ne muna nan muna gayyatar su ɗin har sai mun yi sati guda.
Allah ya kyauta. Kafin mu je ga wasiƙar mu ta kai ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah da aka sake sunansa, wanda ya ce yana fama da lalurar ciwon mafitsara, amma naira 83,000 da ake nema na yi masa aiki ya tsaya masa, don haka yake roƙon bayan Allah agaza. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah wanda shi ma dai mahukuntan asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam ya neman naira 67,000 domin kulawa da lafiyarsa a yi masa aiki. Shi ma ya ce ba shi da hali, don haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsu. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wata ɗaliba marainiya wacce ta samu nasara ta kammala karatun koyon aikin zama lauya. Amma kuma a ƙarshe ana neman naira 476,000 wacce za ta je makarantar horar da lauyoyi wato law school. Ta ce kuma naira 150,000 kacal take da shi. Don haka ta shigo tare da mahaifiyarta suna roƙon a taimaka mata a duba maraicinta a ceci rayuwarta ta ƙarasa ta kai ga wannan gaci. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Yanzu kam lokaci yayi da Zinnira Garba Baban Ladi za ta shigo domin karanto mana wasiƙar ta takaico.
Ta ci gaba da cewa mun je gurin boka, amma abin da ya umarci na aikata ya ɓaci. Hankalina ya tashi matuƙa, na ce ba zan iya ba, na haƙura. A dalilin taurin kan da na nuna wa wannan boka, muka samu saɓani da ƙawata. Na koma gida da nufin in rungumi ƙaddara. Shirye-shiryen auren mijina ya ci gaba da kankama. Ina ta ƙoƙarin danne kishina da ɓacin rai har aka zo gaɓar da na ji ba zan iya haƙura ba. Na gwammace in koma in amince da maganar wannan boka. Komai ta fanjama fanjam in dai har za a fasa wannan aure. Da kaina na wanki ƙafa har gidan ƙawata na ba ta haƙuri. Sai da ta gama jamin aji sannan ta haƙura. Muka koma gurin boka inda na ce na amince da buƙatar da ya zo min da ita. Take iya min alƙawarin har abada mijina ba zai ƙara furta min batun yana sha'awar aure ba, tare da bani wasu sirrika na mallakar miji. Na dawo gida cike da taƙama da murna, ni kaɗai ce a zuciyar mijina. Ma sauraro, ku biyo mu a mako na gaba domin jin ƙarashin wannan wasiƙa.
To an gaishe ki Zinnira. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe, amma da dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Ballaji da kuma Samira Sa'ad Zakirai wacce ita ce ta jagoranci shirin. Nasir Salisu Zango a madadin Abdulrahman Hamisu na Madina wanda da tallafin Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya, bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.